يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wata'ala wanda ya haɗa mu a cikin wannan birni mai tarihi, birnin Argungu, a wannan jiha ta Kebbi, a kuma wannan rana ta 10 ga watan Rajab, hijira 1447, wanda ya zo 30 ga watan wato 12, 2025. Mun gode wa Allah da ya kamu wannan taro wanda yake munasabarsa shine aure da aka yi na Abu Sufyan, ɗan gidan Excellency Suleiman a Jarman Argungu da Jarman Kabi, abuwa afwan, tare Jarman Kabi tare da amaryarsa. Muna fata Allah ya ba su zaman lafiya. Kuma daga nan za mu wuce zuwa ɗaura auren ɗaya ‘yar tamu a Almadaniya, ‘yar malaminmu Profesa Zainab, ko sunanta Zainab, na kana mata alkunya da Madaniya. Za a ɗaura mata aure rana Asabar. Muna fata ita ma Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sa a cikin nasara, Allah ya kawo zuriya masu albarka wanda musulunci zai alfahari da su, Allah kuma ya sauƙaƙe musu, ya hore musu yadda za a gudanar da wannan harka ta aure. A kamar yadda kuka shina, munasabar mu shine aure. So za mu yi nazari a cikin aya ta 21 a cikin suratul Rum, wacce Allah ta'ala yake cewa min ayatihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Wannan aya ce ta 21 a cikin suratul Rum. Malamai suna ɗaukan wannan aya ɗaya daga cikin ayoyi a cikin Alƙur'ani waɗanda suka yi magana akan tushen zamantakewa na aure, samar da auren, gudanar da auren, tafiyar da auren, tsarin auren, hikimar auren, hukuncin auren, fa'idodin auren da zamantakewa auren. Wasu lokutan ma ƙarƙashin wannan aya sukan faɗi haƙoƙin miji da haƙoƙin mata da kuma haƙoƙin tarayya, kuma ma har da yadda za a warware matsala in ta taso, duk a cikin wannan aya guda ɗaya. Wannan aya, Allah ta'ala daga yadda ya buɗe ta zai ɗau hankalin duniya ga baki ɗaya. Da Allah ta'ala ce wa min ayatihi, ayoyin Allah suna da yawa kuma suna da kashe-kashe. Daga ci akwai al'ayatu shar'iyya. Al'ayat ash-shar'iyya su ne ayoyin da Allah yake saukarwa, littattafan da Allah ya aiko, irin Attaura da aka saukarwa Annabi Musa, Injila da aka saukarwa Annabi Isa, Zabura da aka saukarwa Annabi Dawud, da kuma Alqur'ani wanda aka saukarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan da ana sa cikin al'ayat ash-shar'iyya ko al'ayat al-maqru'a, ayoyin Allah ta'ala da ake karantawa. Sannan akwai ayoyi kashi na biyu, ana kiransu al'ayat al-kauniyya, ayoyin Allah ta'ala waɗanda yake cewa kun fayakun. Sai zama akwai al-ahkamu shar'iyya, akwai al-ahkam al-kauniyya, ko kuma al-ayat al-manzura, ayoyin da ake iya kallo da ido. Domin komai da kake gani nan yana faruwa a duniya, ko na halittu ne, ko gudanar da halittun, ko tsarin halittun, ko halayen halittun, ko ɗabi'un halittun, ko yadda suke ci, ko yadda suke sha, ko yadda suke aure, ko yadda suke haihuwa, ko yadda suke farauta, ko yadda suke rayuwa, wasu a tudu, wasu a ruwa, wasu a ruwa da tudu, wasu suna tashi, wasu suna yin kwai, wasu suna yin tsutsa, wasu na haihuwa, wasu naman su abun naman su shine Abincinsu shine naman ƴan uwansu, wasu su ci harawa, wasu su cinye kuma a cinye su, wasu su ci ba a cin su. Ga su nan kala kala, wasu tashi sama, wasu ba sa tashi sama. Waɗannan halittu ga baki ɗaya da ana kiransu aya. Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. Komai yana nuna ayan Allah ne. To aure ma, yadda Allah ya tsara aure tun daga jinsin maza da jinsin mata, da yadda ake haɗuwa a yi aure. Wata rana kana Maiduguri, sai ka ga wata a Sokoto, ka ce duk duniya ba wanda kake so sai ita. Haka za ka yi tafiya sama da kilomita 1000 don ka zo Sokoto ka yi aure. Wata rana kana nan Kebbi ko kana nan Argungu, sai ka hango wata can a can, wato can nesan can, zurfin can nesan can. Haka za ka tashi ka dinga tafiya sai ka kai can. Saboda haka Allah ya tsara. To shi Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum. Khalaqa sai ya ce lakum. Ma'ana khalq yana ɗaukar ma'ana biyu: akwai ijadu shay'i min al-adam, akwai kuma tahwilu shay'i min suratin ila ukhra. Ayoyin Allah akwai kirkira abin da babu. Wannan aya ba wanda ya tarayya da Allah a cikinta, kirkira abu daga babu. Har yau Allah bai bawa ɗan adam ilimin kirkirar abin da babu ba. A cikin ilimi babu shi. Babu wani ƙwarewar Farfesa ko wani fanni ko a wata jami'a faɗin duniya gaba ɗaya da zai zo ya koya muku fannin ƙirƙirar abin da babu. Ce kawai ga wani karatu zai baka dama in ka iya ka ƙware, abin da babu zaka mai da shi akwai, abin da yake akwai zaka mai da shi babu. Babu wannan karatun. Allah ta'ala bai ba ɗan adam wannan fasaha ba, bai ba shi wannan dabara ba, bai ba shi wannan ilimin ba, bai hore masa wannan fagen ba. Saboda shine khalq, ijadu shay'i min al-adam, shine ma'anarsa ta farko. Da shine Allah ya kalubalanci duniya cewa ba za ta iya yin koda kuda ba, kuje kuje, ba za ta iya yin koda kuje ba. Ya ayyuhan nasu duriba masalun.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له، إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب.
Allah ta'ala ce ya ku mutane, an buga misali, ku saurara ku ji. Waɗanda kuke bautawa ko kuke kiransu, mutane ne ko aljanu ne ko dabbobi ne ko mutanen ɓoye ne ko mutanen fili ne ko iskokai ne ko barhaza ce ko fulani mai ƙoƙuna ce ko kuwa malam Alhaji ne ko dodonni ne ko iskokai ne ko menene, ta da'una min duna lan yakhluqu dhubaban, lan yakhluqu dhubaban, ba za su iya halittar kuje ba a matsayin jinsi. Jinsin kuje shi kansa kuje ɗin jinsi jinsi ne, shi yasa ba a ce zubabatan ba anan, dan zubaba ƙwaya ɗaya kenan, zubaban kuma ismu jinsin ne. Ma'ana ba za su iya samar da wani jinsi daga cikin jinsosin kuje ba, don akwai ƙudan zuma, akwai ƙudan tsando, akwai ƙudan masai, akwai ƙuda gama gari, akwai kuma ƙudan ƙyastu da mai. Ga shi nan kuje ya fi dangi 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 ne kala kala, kowanne da irin halittarsa da irin zamantakewarsa da irin rayuwarsa da yake rayuwa. Sai Allah ya ce ba za su iya wannan ba. Ma'ana kenan wannan yana nuna mana daga cikin ayoyin Allah khalqus samawati wal ard wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum. Ma'anan khalqu na biyu shine tahwilu shay'i min suratin ila ukhra, a ɗau wani abu a mai da shi wani abu, a mai da shi wani abu har ya zama wani abu. Wannan shi ma nau'i ne na halitta. Shine a ƙarshe Allah ya ce tabarakallahu rabbul alamin a wani gurin, tabarakallahu ahsanul khaliqin a wani gurin. To sai Allah ya ta'ala ce khalaqa lakum min khalaqa lakum. Kalmar lakum ya nuna jinsin mata da jinsin maza akwai alaƙa ta zamantakewa, akwai alaƙa ta asali, akwai alaƙa ta nutsuwa, akwai alaƙa ta samuwa, akwai alaƙa ta munasaba, akwai alaƙa ta yanayin da za su iya zamantakewa tare da fahimtar juna. Shi yasa ya ce lakum, ya halicce su ne dan ku, saboda ku, dan ku zauna, dan ku haihu, dan ku yi aure, Don ku yi zuriya, don ku samar da yanayin zamantakewa ta gari. Akwai ayyukan da mata suke yi wanda maza ba za su iya ba, akwai ayyukan da maza suke wanda mata ba za su iya ba, akwai mazan da aikin da maza za su iya mata za su iya, amma mata sun fi iyawa. Akwai aikin da maza za su yi mata za su yi, amma kuma maza ko maza sun fi iyawa ko mata sun fi iyawa. Akwai kuma aikin da gama gari ne kowa zai iya. Waɗannan ayyukan kuma su suke samar da zamantakewa ɗan adam da tarbiyyarsa da kula da shi da sana'anta shi da gyara halinsa da koya mata tarbiyya da samar da shi ya zama cikakken mutum wanda zai iya zama malami ko ɗan kasuwa ko shugaba ko ma'aikaci ko mai zai zama. To masana'antar wannan daga cikin gida ake sana'anta shi. Saboda haka masana'antar ɗan adam, maƙerar ɗan adam, inda ake koyar da ɗan adam ya ginu ya zama mutum mai amfani, to yana farawa ne daga cikin gida. To shi yasa Allah ta'ala ce min anfusikum, kaga daga jikinku, daga gare ku, daga jinsinku, daga irinku, daga kamakku Allah ya samar da mata. Saboda haka jinsin mu ɗaya, asalin mu ɗaya. Annabi Adam shi Allah ta'ala ya fara samarwa, daga jikinsa sai Allah ya samar da Hawwa'u, daga Hawwa'u kuma da annabi Adam sai Allah ya samar da mutanen duniya gabaki ɗaya. Saboda haka jinsin mu ne, asalin mu ne, babu ƙiyayya, babu gaba, ba rigima, ba tashin hankali tsakanin zamantakewar iyali na cikin gida tsakanin maza da mata. Min anfusikum, sai Allah ya ce azwajan. Kalman azwajan zai iya ɗaukan mazan, azwajan zai iya ɗaukan matan, azwajan zai iya ɗaukan duka jinsin guda biyu, domin zauji daga izdiwaji ne. Wal izdiwaji shine kamanceceniya, wanda kowanne zai iya karɓar kowanne, kowanne zai iya dada kowanne, kowanne zai iya zama mahaɗar, kamar mahaɗi. Namiji shine mahaɗin mace, mace ita ce mahaɗin namiji. Idan aka samar da aure, to an samar da mahaɗi, an samar kamar ka ce wato salb ne da ijab, ko ka ce negative da positive. Gashi za su iya haɗuwa su samar da wani abu, kuma za su iya haɗuwa su samar da jinsi mai kyau, al'umma mai kyau, tarbiyya mai kyau, da zaman lafiya, da ci gaban al'umma, da bunƙasarta. Duk yana da alaƙa da kyakkyawan aure da kyakkyawan zamantakewa. Shi yasa Allah ta'ala ce min anfusikum azwajan. To kamar mun tambayi Allah ta'ala hikimar da ta sa min anfusikum sai ya zama lakum kuma ya zama azwajan, sai ya ce litaskunu ilaiha. As-sakanu shine abu na farko da ake nema a cikin harkar auratayya. As-sakanu ɗin nan malamai sun kasa shi kashi uku. Akwai as-sakan an-nafsani, akwai as-sakan ar-ruhi, akwai as-sakan al-ijtima'i. Wato idan za a yi aure sai an samu sakan. Sakan ɗin nan shine nake cewa auren da yafi kowanne kwanciyar hankali shine wanda mutum shida suka yarda da shi, mutum shida suke so, mutum shida suka sa hannu a kai. Su waye mutum shidan nan? Mutum shida: akwai uba namijin, akwai uba na matar, akwai uwa ta mijin, akwai uwa ta matar, akwai shi mijin, akwai matar. Duk auren da zaka ga babarka ba ta so, sai kaga akwai matsala. Duk auren da babarta ba ta so, ko da kuna so, za ga akwai matsala. Duk auren da babanka ya ce shi baya so, ko babanta ya ce baya so, ko kuma kai ne kake so ita ba ta so, ko ita ce take so kai baka so, ko ku kuna so iyayenku ba sa so, ko ku baka so amma iyayenku suna son su haɗa. Kun san akwai haɗin iyaye. To wannan haɗin sai an samu matsala. Kun san kullum mahaɗi shine abu, shi kuma mahaɗi sai yayi daidai. Me mahaɗin fura? Me mahaɗin tuwo? Me mahaɗin ɗan wake? To in mai yayi yawa ko yaji yawa, me ake samu? To saboda haka mahaɗi ko magani zaka an ce a haɗa da kaza, a haɗa da kaza, a haɗa da kaza, a faɗi dose ɗinsa, a faɗi time ɗinsa, a faɗi lokacinsa. To waɗannan guda shidan su ne aure. Idan aka samu matsala, sai kaga wannan matsalar ta yi tasiri, domin akwai abin da zai taso sai uwarsa ta shiga, akwai abin da zai taso sai uwarta ta shiga, akwai abin da zai taso sai babanka ya shiga, akwai abin da zai taso sai babanta ya shiga, akwai abin da zai taso kuma a tsakaninku. Don haka shi yasa muke cewa majalisar dattijai na aure su ne iyaye, majalisar 'yan majalisa na dokoki na aure su ne abokan miji da ƙawayen mace. Kaga babban abokinka da babban ƙawarta, in ba sa'a ka ci ba, wata rana ƙawace ke ba da shawarar yadda za a yi maka girki.
Ƙawace ke ba da shawarar yadda za a zauna da kai. In an yi fushi, ƙawace ke lallashi. In an yi faɗa, ƙawace ke zigawa. Haka babban abokinka. Shi yasa wata rana abokanka suna da tasiri a cikin aurenka, kamar yadda ƙawayenta suna da tasiri a cikin aurenta. Idan aka samu wawayen ƙawaye ga mace, suna iya kashe mata aure. Hakan an samu wawayen abokai namiji, suna iya kashe masa aure. So da haka waɗannan majalisar dattijai da majalisar dokoki, house ɗin nan na representative, to su ne 'yan house ɗin nan, su ne ɓangaren maza da ɓangaren mata, abokansu da ƙawayensu, dattijan kuma iyayenka da iyayenta. To idan waɗannan suka sa hannu, to an samu tushe na farko na ɗan ba na gina aure mai asasi. To me ake so a sakan? Ka ji kana so, ka ji ka yadda, ka ji ka gamsu, ka ji ka karɓa. Abubuwan da suke kawo a karɓa aure da yawa waɗanda muke gani a fili ba su ne auren ba. Wani yanzu shin yana son ya aure, yana ga kamar mace mai title ko mai karatu ita ce mata aure. To amma kuma title ɗin mace ko takaddunta ko yawan digirinta ko yawan takaddunta ko yawan iliminta ko yawan ƙwarewarta ba dole ne sama kuma ta iya zama aure ba. Yanzu wani zai ce ai dakta ce, ko ta yi digiri, ko ta yi tana da masters, ko ta yi PhD. Wannan ba shi yake nuna kuma ta iya zama aure ba. Wasu lokutan za a ce hafiza Qur'ani ce, yadda Qur'anin ba dole kuma ya nuna ta iya zama aure ba. Wata za a ce yan wane ce, yan wanan kadai ba zai sai iya sa ta zama ta iya zama aure ba. Wata za a ce fara ce, fara kadai ko kyakkyawa kadai ba shi yake nuna ta iya zama aure ba. Wata za a ce ai ustaziya ce, to ba dole ustaziya kuma ta iya zama aure ba. Shi iya zaman aure wani lissafi ne da ake yin sa tun kafin a yi shi, da wani lissafi da ake bayan an yi shi, da kuma lissafin da ake yadda za a tafi da shi. Saboda tafiya ake yi, abubuwa suna sanyi suna karewa. Duk macen da ka aure ta dan kyanta, sai kyan ya kare. Duk ka aure ta dan farinta, sai farin ya kare. Duk ka aure ta dan ƙuruciyarta, sai ƙuruciyar ta kare. Duk ka aure ta dan lafiyarta, sai lafiyar ta kare. Duk wani dalili da ya sa ka auri mace, tafiya an ta tafiya sai ya kare. Wani soyayya, wani iya girki, wataran girkin za ta kasa, wataran tafiya za ta kasa, kai duk abin da take tana burge ka, wataran sai ya kare. To shi yasa Allah a cikin aya sai ya sa wa rahama, da ya sa mawadda sai ya sa rahama. Abdullahi bin Abbas ya fassara mawadda da zaman aure, sai ya fassara rahama da haihuwa. Wasu ko malaman suka fassara mawadda a farkon aure, rahama kuma tafi da aure. Wasu ka sa mawadda daga farkon aure, rahama kuma zuwa ƙarshen aure. Lokacin da kuka yi ‘ya'ya, kyanta ya tafi, ƙuruciyarta ya tafi, lafiyarta ta tafi, ta yi tamoji tamoji, me ya rage maka yanzu? Rahama. Sai ka ce ai a gidana ta tsufa, a gidana ƙuruciyarta ta ƙare, a gidana ta haihu, a gidana ta yi baki, a gidana ta yi kaza. Wannan rahamar da wannan tausayin sai ya sa ka riƙe ta kamar yau ka auro ta. Ba za ka wulaƙanta ta bayan ta tsufa ba, ba za ka wulaƙanta ta bayan ƙarfinta ya ƙare ko ƙuruciyarta. A ina ta ƙarar da ƙuruciyar, a ina ta ƙarar da kyanta, a ina ta ƙarar da jin daɗinta, a ina ta yi tamoji tamoji, a ina ta yi baƙi, a ina ta rame, a ina ta bushe, a ina ta tsufa? Duk a cikin gidanka ne. Ta zazzage maka duk abin da ke cikin cikinta. Saboda haka a lokacin ta cancanci a yi mata rahama. Wasu ka ce a rahama daga maza, shi namiji shi ne ake son ya zama mai rahama, ita ko mace ta zama mai soyayya. Yanzu da soyayya da biyayya a cikin aure, wasu malamai suna ga ba yadda za a yi aure ba tare da soyayya ba, ko ba yadda za a yi soyayya ba tare da biyayya ba. To sai ake yin munakasha tsakanin so da bi, wanne ya fi? Auren soyayya da auren biyayya, wanne ya fi? Auren biyayya ya fi auren soyayya. Auren soyayya da ba biyayya da auren biyayya da ba soyayya, wanne ya fi? Soyayya da biyayya ko? Ita soyayya ita take haifar da biyayya, biyayya ita take haifar da soyayya. Soyayya tana ƙara biyayya, biyayya kuma tana ƙara soyayya. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Saboda soyayya tana haifar da biyayya, biyayya tana haifar da soyayya. To amma an fi son ita mace ta fi son ka, kai kuma ka, wato kai ita ta fi son ka, kai kuma ka fi son ta yi maka biyayya, ita kuma ta fi son ka so ta. Za ga kullum mace abin da take cewa ba ka so na fa, abin da take so ka nuna mata kana son ta, kai kuma in na baki umarni baka bi. Akwai abin da kake so biyayya. Shi mai gida shugaba ne, mai shugaba yake so a yi masa biyayya.
Ita kuma mace me take so a yi mata? Soyayya. To kullum idan ka nuna matarka soyayya, ita kuma za ta nuna maka biyayya. In ka nuna mata biyayya, za ta nuna maka soyayya. To wannan biyayya da soyayya din aka raba su, aure baya tafiya yadda ya kamata. Mun ga an yi auren biyayya an zauna lafiya, amma mun ga an yi auren soyayya kaɗai da ba biyayya ba a zauna lafiya ba. To amma sai muka ce a haɗa biyun, a haɗa soyayya, a haɗa biyayya. Sai Allah ta'ala ya ce litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. Kalmar mawaddatu wani nau'i ne na soyayya, amma da yake yarenmu na Hausa bai da faɗi da yawa. Soyayya a rayuwa ko a adabinmu na Hausawa ba ta da girma sosai, ba ta da faɗi sosai. Daga cikin da ake gane cewa kun damu da abu, ku yi masa suna da yawa. Yanzu aka ce ka faɗi kalmar soyayya da lafazi daban-daban guda takwas, me za ka ce farko? So. Na biyu? Na uku? A ɗa'a daban. Shauƙi larabci ne. Bege ma larabci ne. To saboda haka soyayya, to kun ga su Larabawa da yake da so da yaƙi da jarumta da shaye-shaye da waye suna da ƙarfi, sai ka ga zaki yana da suna sama da 100, sai ka ga giya tana suna sama da 200, sai ka ga soyayya tana da suna sama da 60, saboda suna yawan maimaita su a cikin adabinsu, sai su ta ba su sunaye iri-iri. To mu da wuya ka ga mutum Bahaushe ya kalli matarsa ya ce ina son ki, amma za ta ga soyayyar a aikace. Shi yasa an kika ce sai ya ce yana son ki, za ki ɓata lokaci, amma duk abin da yake miki na soyayya ne. Duk mutumin da zai fita ya shiga rana, ya je ya aiki, ya yi gumi, ya jiƙe sharkaf, a bashi kuɗi ya aje a gabanki, yana son ki. Duk mutumin da zai aje ki a gida, shi ya fita waje, ya je shiga rana, ya yi saran itace, ya yi faskare, ya yi noma, ya yi kiyo, wasu lokacin ma ya ci bashi don ya miki rigar sallah, yana son ki. Da kin ɗauki ciki, ke cikin yana cikin ki, shi kuma cikin yana kansa. Tunanin da yake kafin ki haihu, ya zai tanadi rago na suna, menene na kaza na kaza na kaza. In haya kuke, ya zai tanadi kuɗin haya. In za a yi miki ɗinki, sallah ta zo, ya zai samar da wannan. In azumi ya zo, ya za a samar da wannan. Omanki na wanki, sabulunki na wanka, manki na shafawa, menene lallanki, ɗan kunnenki. Duk abin da ya samu ma, kaso 90 cikin 100 ke kai kashewa, ke da 'ya'yanki. Sannan duk abin da ya bari a duniya, ke da 'ya'yanki kuka fi kowa samu. To kin ga ashe wannan duka soyayya ce. Ko bai gaya miki da baki yana son ki ba, to aikin da yake yi na mai ƙauna ne, na mai soyayya ne. Shi yasa wata ran lafazi ba shi ake duba ba, aikin da lafazin ya biyo baya. To saboda haka mata suna buƙatar soyayya daga maza, maza kuma suna buƙatar biyayya daga mata. To shi yasa sai aka haɗa soyayya da tausayi, saboda a tausaya wa mace, a tausaya wa namiji. Ke kina kallon sa yana shan wahala a waje, dole zaki tausaya masa. Shi kuma yana kallon kina shan wahala a gida, sai ya tausaya miki. Ai matarka ita ce security gidanka, ita ce darajar gidan, ita ce kimar gidan, ita ce mutuncin gidan. In ba komai kyan gida da girmansa, in ba mace a ciki, me ake kiransa? Idan da mace a ciki, me ake cewa? Nawa? Gidan wanci. Za ka zo ka kashe miliyoyin kuɗi ka gina kuɗi, da matarka ta tare sai a ce gidan Hajiya mai rani, kuma ba yadda za ka yi. To saboda haka wannan ya nuna kenan cewa abinda Allah ya haɗa na auratayya, to ana haihuwar ɗa, to shikenan wannan soyayya kuma ta riga ta ƙara faɗi. Uwarsa tana Kano kuma shi ɗan Sokoto, saboda babansa yana ina? Babarsa kuma tana Kano. In ya je Kano me zai ce? In ya zo Sokoto me zai ce? To an taɓa yin wani ɗa saboda ɗan aka daina yaƙi. Wata ƙabila da wata ƙabila suna yaƙi, sai wani malami ya sauka a garin. Sai suka ce wallahi an daɗe ana yaƙin nan, muna so ka kawo mana ƙarshen yaƙin nan. Sai ya ce ku nemo sarkin wancan garin. Jara ba Misiriya ce. Annabi alaihi salatu wassalam sadaka Samariyatul Qibtiyya ba Misiriya ce. Shi yasa da ta haifi ɗa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa masa Ibrahim, saboda ainihin wacce ta haifi Ismail Alayhi salatu wassalam, Hajara ba Misriya ce, sai ya ce tsakaninku da Misrawa akwai nasaba, akwai zumunta. Ta ina aka samu nasaba tsakanin da ba da uzuri da zamantakewa mai kyau? Duka waɗannan suna cikin irin rahama da miji zai koya mace. Mace ta yarda ta auri namiji, su haifi 'ya'ya, ta kula da 'ya'yan, ta kula da kanta, ta kare mutuncinta, ta yi masa biyayya, ta yi masa ladabi, ta kare mutuncinta, ta riƙe masa. Farko da ake asasawa, za ku ga Abdullahi dan Abbas, lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya goyo shi akan abin hawa suna tafiya, ya ce: "Ya gulam, inni u'allimuka kalimat, ihfazillah yahfazka, ihfazillah tajiduhu tijahaka, idza sa'alta fas'alillah wala yushriku bihi shay'a." Fa haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. To da an asasa wannan, sai ta'asisi na ibada. Mecece ibada? A fara koya masa sallah. Tauhidi ya zauna, me ke bin tauhidi? Sallah. Sai ce tun daga shekara 7 a fara maka training din yadda za ka yi sallah. Daga shekara 7 a ce ɗanka ya iya ruku'u, ya iya sujada, ya iya karatun Fatiha, ya iya azkar na cikin sallah. Wannan a makarantu abin da ya kamata a fara assasawa. Shi yasa mu a makarantu ni kama ra'aytumuni usalli. To tashi za ka kai ma kai ma yara sallah, ka ce kowa ya tashi ya sallah yadda na yi. Kuma ku ga masu ba da maki, wanda ruku'unsa ya daidai, sujadarsa ta yi daidai. Da lokacin da ake koyar da sallah, har da ƙwarya ake zuwa da ruwa a ciki ake koya mutane ruku'u. In kai ruku'u, sai a ɗora ƙwarya a gadon bayanka. Idan ƙwaryar nan ruwa ya zuba gaba, to kayi ciki da yawa. Idan ya zubo baya, to in aka bari ya shiga bakwai ta uku ba a gyara shi ba, sai shiga halin jaki. To saboda haka shi yasa ake koyar da wannan. Shine asasi na biyu, shi ake kiranta at-tarbiyya al-ibadiyya. Sai kuma a fara koya masa azumi. Azumi a ce yi ɗaya, ko da ɗaya yayi, ya kai a masa tafi, a masa kabbara, a ce ya kai azumi ɗaya, ba irin yanke shi. Duka waɗannan hadisai ne akai. Kaga da aka zubar da wannan, kowa modarsa daban, kowa farantinsa daban, kowa kwanansa daban, kowa wane ne ɗinsa daban. To tun daga nan sai aka raba zumunta. Da in kaga unguwa ma sai a haɗa a unguwa, a yi shimfiɗa, duk a fito da abincin makota a zo a ci tare. Wanda bai girki ba ma ba za a gane ba. Haya ijtima'iyya da wannan aka fara ku duk wannan albarka. Tausaya ma in kaga wanda yake da shi, kai koyi da shi, ka ba wancan, ka taimaki wancan. Akwai lokacin da zaka gan an yi abinci, almajirin gida ake fara zuba kafin a zuba mai gidan. Idan almajiri ya bara su ba ku, ta ce ku kira shi ku ci tare. Tarbiya ake koya ma baka sani ba. Ka kira shi ku ci tare, saboda baka sa abin da zai zama ba. Sheikh Malam Abubakar Gumi a cikin littafinsa na Where I Stand ya taɓa faɗan wani guri da ya je wani gida bara aka kore shi. Yanzu wannan matar da ta san Malam Abubakar Gumi ne za ta kore shi? To shi yasa mutum ya maka sallama baka san waye ba. Kaga almajiri baka san me zai zama nan gaba ba. Kira shi su ci abinci da 'ya'yanka. Wata rana sai kaga ya tuna, ya saka a rayuwarsa, ya zama babban malami ko hamshakin wani abu, sai zo yana tuna wata rana a gida kaza an taɓa bani abinci. Suna haka wannan rayuwar ta mutunta mutane da darajta su da kimanta su da cire girman kai da jiji da kai da aka cire shi a tarbiyya. War mai ƙarya ko mai ƙarya ba bata ta zo na lafiya ba, balle shi mai ƙarya. Saboda mai araba ka da ita, an san illar da za ta yi maka in ka girma, an san hatsarin da za ta jefa ka. In aka baka abu da hannun hagu, a buge hannun. In an ganka ba hula, a rankwashe ka, sai ka je ka sawo hula. Ba za ka ci da hagu ba, za ka sha da hagu ba. Yau ka je ka tare da muke cin abinci, mutum ya riƙe burodi a nan, ya riƙe shayi a nan, ya ci da wanda zai cuce ku. Murqidatu, mufsidatu, muskiratu. Murqidat, abin da ke jawo bacci ko ya hana bacci. Mufsidat, irin su taba da makamantansu. Muskirat, irin su ƙwaya da giya da kayan maye da makamantansu. Duk aka yi watsi da su, aka yi tur da su. In mutum ya shawo kayan maye, da daga cikin dalilin yasa ba ma mutum aure ya zama yana sha. Ko kafso kake sha, yayi marisa ya sha kafso, ya sha ƙwaya, kai abin gudu ne. Sai ka zo duk kuɗin ka wallahi ba za a baka aure ba. Sai a ce ai mashayi ne ubanta, komai talaucinsa, komai arzikinka, ba zai baka ya ba. To da haka aka gyara mujtama ta zama an haɗe. Duk waɗannan abubuwan na tarbiyya yanzu ina suke? A tarbiyya al'ilmiya, ilimin da za a baka tun daga makarantar allo, makarantar muhammadiyya, za a ji a fara koya maka allo, karatun allo, a fara koya maka ibada. In za a saka a boko, a maka abin nan, a maka shayi. In za a yi muku shayi, a haɗa muku, a yi muku shayi, a yi muku bante tare, a yi muku shayi tare.
Sai a fara koya maka rayuwar aure baka sani ba, sai a sai maka kaza.
Kun gane shayi?
Aya sun koyi Hausa.
A'a, ba sai kun faɗi ba, mu ci gaba kawai.
Saboda haka da ka taso ka sa abin da ake fara ba, sai a sai ma kaza. Kazan nan sai a ga kana kula da ita, kana kawo mata tsaba, da take kwanci ya kai, da ta yi ƙwai ya kai, da ta yaye ƙwan ya kai, da ta ƙyanƙyashe ya kai. To ana rura da wannan. Kana fara girma kuma sai a sai maka akuya. Idan ka kana kula da akuyarka, sai a yi maka aure. Abin da ake tunani, yadda ka riƙe kazarka, ka riƙe akuyarka, haka za ka riƙe matarka. An maka tarbiya da sai maka kaza, an maka tarbiya da sai maka akuya, sai a maka tarbiya kuma da yi maka aure. Yadda ka riƙe kazarka ka kula da ita, ka riƙe akuyarka ka kula da ita, haka ake tunanin ka riƙe matarka ka kula da ita. Sai a ƙi sakan maka auren kuma, sai kaga kana cikin gandun uba. Dama an tashi auren mafi yawa babanka ake kawo shi, kuma mata sai a kaiwa babanka. Kun ji dalilin da yasa da aka cire iyaye a cikin aure. Yanzu wani ya ce min kawai sai ga wani ya zo ya sallama a gidansa, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Uban ya ce, "Wa alaikum assalam wa rahmatullah." Ya ce, "A baba, na ga yakka ne ina so, a mun kuma daidaita, shine na zo sanar da kai." Ya ce, "To tunda kun daidaita, ku je ku yi auren ku bana." Ya ce, "Kai ba ka da uba?" Ya ce, "Kaga da ba haka ake ba, sai kun daidaita sannan za ku sanar da ni. Babanka ma baka sanar da shi ba, ni ma babanta ban sani ba, sai kun daidaita. Kuma ka zo direct ne ko ka turo ubanka?" Kun ga tun ana abu ya lalace. Saboda haka wannan tarbiyyar ita ta samar da al'umma. Kuka ga aure yayi inganci, kowa yana takama. Iyayenmu mafi yawa za ka ga duk mai shekara 50, 60, 70, 80, sawa'un ɗan boko ne wanda ya kai matakin profesa ko sama da haka, ko kuɗan siyasa ne wanda tun daga makamai har ya kai ma shugaban ƙasa, ko ko malami ne wanda ya kai riƙaƙƙen shehinnai, ko ko ɗan kasuwa ne da ya shahara da kuɗi, ko ko talaka ne da ya shahara da talauci, ko mai hali mai kyau da shahara da shi. Duk waɗannan ka tattara su ga baki ɗaya a arewacin Najeriya, kai nazari da kyau, za ka ga cewa ba za ka iya cewa mu kawo firamare certificate na iyayenmu a samu ba. Kun lura abin nake cewa? Duk waɗannan masu ilimin ba wanda zai kawo certificate ɗin inda mahaifiyarsa ta yi firamare. Amma shi aka yi zama professor a ƙarƙashinta, ya aka yi zama president a ƙarƙashinta, ya aka yi ya zama malami a ƙarƙashinta, ya aka yi ya zama attajiri a ƙarƙashinta, ya aka yi zama mai tarbiyya a ƙarƙashinta, ya aka yi ya zama abin koyi a ƙarƙashinta. Sannan yanzu akwai professors mata, akwai doctors mata, akwai masu masters, akwai masu PhD, akwai fannoni daban-daban. Amma ka kalli 'ya'yansu, in ba 'yan kaɗan da Allah ya kiyaye ba. To sai ka tambaya, yaya masu ilimi suke haifa 'yan shaye-shaye, kuma ya aka yi marasa ilimi su haifi waɗanda ba 'yan shaye-shaye ba? Me ya faru? Ba shi ba ne, time ne. Yanzu babarka ita da bata je firamare, ta je sakandare, ta je jami'a ba, amma ta sama maka lokacin da kai zaka je jami'ar a nitse. Ba ta da wani aiki sai kai. Kafin ka tashi ta tashi da asuba, ta yi maka girki, ta yi maka koko da ƙosai, ko ta maka kunu, ko ta maka ɗumame, ko ta maka waina, ko ta maka ƙosai, ko ta maka fanke, ta dafa maka abinci, sai ka tashi abincinka sai ka ci, sai ta wanke maka kayanka, ta goge maka, ta sa maka jakaka a baya, ta ce Allah maka albarka, ka tafi. Tana jiranka a gida, kafin ka dawo ta maka girki, kana dawowa za ta cire maka kayan makaranta, ta sa maka na gida, ta wanke waɗancan, ta goge, ta aje maka. Ita ta samar maka da yanayin da za ka yi karatun ne. To amma yanzu ita ma ta tafi, uban ya tafi, in ɗan ya dawo wa yake samu a gida? To ba 'yar aiki ce matsala ba. Kun san wani guri da aka nuna mana, wata makaranta da aka nuna mana Ingila, 'yar aiki ko yadda ɓangaren 'yar aiki ya fi kowane fanni tsada a duniya yanzu.
Abinda suka gaya mana, 'yar aiki ba za ka iya biyan ta miliyan 5 ba a kuɗin Najeriya ta zauna ta maka aiki. Albashinta ya fi miliyan 5, kuma course ɗin ya fi kowane course tsada, sannan kuma aikin ya fi kowane aiki tsada. Kun gane abin da nake nufi? Saboda wacce za a ban mata gida ta yi shara, ta yi wanke-wanke, ta tsaftace gidan, ta kula da yaran, da tarbiyyarsu, da cinsu, da kukansu, da lafiyarsu, da rashin lafiyarsu, duk iyayen sun tafi ba sa na, ita za ta yi waɗannan. Ai wannan albashinta ba fanni ɗaya take karantawa, fannoni da yawa ake koya mata. To wannan fannonin da yawa shi yasa ilimin ta yafi kowanne wahala, kuma sannan yafi kowanne tsada, kuma albashin ta yafi kowanne yawa. Da za mu bi ka'idar daidai, idan matarka tana tafiya aiki ta ɗauki 500,000, kai kana aiki ka ɗauki miliyan 1, in dai har za ku sa 'yar aiki a gida da za ta dinga kula muku da 'ya'ya, to kamata ku sa mata miliyan 5 ko kuma. A sai ta dinga bin ku miliyan 3.5 duk wata.
Ta tara bashi.
Eh, ko sai yadda za ku biya ta. In ka kawo miliyan 1 ka ta gurin aiki aka bata, matarka ta kawo 500,000 ta aka bata, to tana bin ku miliyan 3 da kuma. Ai hatta yaro yana lura da gumin da babarsa take in ta shiga ban ɗaki, yana lura da hayakin da take buga jikinta in ta shiga kicin, yana lura da hawayen da take in ta sha wahala. Waɗannan yake tattarawa sai ta zama uwa. Title ne uwa, ai ba haihuwa ba ne, title. Wahalhalun nan su suke mai da uwa. Yanzu da an ce ka faɗi abu 10 da ya baka tausayi wanda babaka ta zaka iya faɗa. Wata ran ta buge saboda kai, in ka ji rauni sai ta sa bakinta ta tsotse jinin. Idan hancinka ya toshe, majina ta ƙi fitowa, sai ta sa bakinta ta tsotso majinar. Ko ku taɓa ganin haka ba? Ta tsotse majinar da bakinta ta sa a bakinta. Wannan shine uwa. To wa zai iya wannan aikin? Wa nawa zaka ba mace taimaka wannan aikin in uwa bata zauna ta yi ba? To wannan abin shi ya lalata duk abin da kuke gani, tarbiyya ta tarwatse. Idan ba a gyara harkar tarbiyyar nan an dawo an kula ba, duk ilimin da mace za ta yi, to kaso 70 ya zama na gidanta ne, 30 ya zama na waje. Amma ba za ki iya ba da kaso 70 na time a cikin gidanki ba, to lokacin da za ki ritaya, saboda ta ma ga uwan ba, ta ma ga uban ba. To wannan abin da kuke gani shi yake ta tafiya, yake ta karuwa, yake ta karuwa. Kullum sai mai ta samun kyasa-kyasai: ɗana baya bina, ɗana baya girmama ni, ɗana baya kula da ni, ɗana ya tafi wajen dangin matarsa, ɗana ya yi watsi da ni, ɗana baya mun biyayya. Ba tarbiya, ba sana'a, to yawan ku matsala ne. Yanzu a cikin ƙasashe da suke da yawan mutane a duniya, a Najeriya tana ciki guda 10. Amma a cikin ƙasashen nan masu yawan mutane, ba wacce take shan wahalar da Najeriya take sha, saboda yawan ba matsala ba ne. China sun haura miliyan 1000, miliyan 1000 ba mutum a ƙasar China ya kai miliyan 1000 har da ƙari. India sun fi kowa yawa a duniya. Da China gatanka in baka da lafiya a kai ka Masar. Amerika tana da yawa, sun fi miliyan 300 da wani abu, amma ba za ka ga suna da matsala ba, saboda yawa ba matsala ba ne in akwai ilimi, akwai sana'a, akwai tarbiyya. Waɗannan ukun su suke sa al'umma yawan ta ya amfane ta. So da haka ‘yan uwa, manufa aure in muka ɗauko ta daki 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 daki, za mu ɗau lokaci muna bayani, amma manufarta shine a sa a mai da aure ibada. A gida ki tafi kwashe kayan ki bana sai kuma da yaya, sai ta zo ta ce to ina za a kai su makaranta, wa zai riƙe su, wa zai kula da su? Duk mata da kuka haihu da ita, to alaka ku da ita ba za ta yanke ba har abada. In mace kuka haifa a hannunka ko a hannunta, sai ta ce baba ta ce, sai ta ce babana ne, sai aurenta ya zo, sai haihuwarta ya zo, sai mutuwar aurenta ya zo, sai mutuwar mijinta ya zo. Duk wannan yana alakanta ku gaba ɗaya. To haka ake shirya aure, haka ake shirya rabo aure, haka ake shirya zaman aure. Wannan ne yasa yanzu muka samar da wata makaranta, Zamzam Institute for Marriage Counseling and Human Development, wanda ake short course na wata ɗaya, sati 4. Za a koya wa mutum maƙasidun nikah, hikam, hukum, fawaid, huququz zawjiyya, haqquz zawj ala zawja, haqquz zawja ala zawj, da huququn mushtaraka, da yadda ake zaman aure, da ɗurku halli mashakilin zaujiya, in matsala ta taso ya ake kallanta, ya za a warware ta. Sai kuma course Mabi medium course wanda ake wata 3. A wata ukun nan za a ɗauki matsaloli 70 a cikin aure. Kun san duk matsalar da Ƙur'ani ya faɗa, mafi yawanci tana da alaƙa da aure. Saki yana da alaƙa da aure, idda tana da aure, takaba tana da alaƙa da aure, kome yana da alaƙa da 45 a cikin Alƙur'ani duk akan magana aure take. Kuma babuka ne daban-daban, nan ne aka samu babi 70. Shi yasa kitabun nikahi a kowane littafi, in ba kitabul buyu ba, ba wanda ya fi shi yawa. Shi za ka ga an ce babun nikah, sai kuma a ce babul miras. Ƙarshen me aure? Miras. Ka mutu ko ta mutu ko ya mutu ko sun mutu, za a yi mirasi. To daga aure ne aka ɗaya. Shi kuma shekara ɗayan nan har project za ka yi. Sai a ce misali ka je unguwarku kai hira da mutum 10 da kasan sun shekara 10 da matansu ba su yaji ba. Ka je ka samo dattijo a garinku da kasan, ka samo dattijo a garinku da kasan, a'a, misali yanzu ne a unguwanmu akwai gidaje kusan 80 da duk na san gidajen. Tun da aka haife mu a cikin namu gidan, duk matan da suke gidajen nan har suka mutu duk a nan gidan muka san su. Kai ma an tambaye ka haka zaka faɗa, kai ma haka, ko haka zai faɗa. Yanzu unguwarku ai zaka iya tunano matan da kuka girma a gidansu, zaka iya tuno abokanka, zaka tuno gidan amarya da kuke zuwa wasa, zaka gano gidan da kuke zuwa ku yi bacci a je a ɗauko ku, zaka ga abokin da kuke zuwa makaranta da wanda aka yi muku shayi tare. Matan nan wace ce kaga bata gidan? Ka tunano biyu cikin gidajen da ka sani kana yaro, a ce matar gidan yau ba ta, domin su gane cewa wasu abubuwan da ake ganin ci gaba ne matsala suka haifar, wasu abubuwan da ake ga wayewa ne matsala suka haifar, wasu abubuwan da ake ga cewa iyawa ne. To yanzu shi yasa ai sai ka ga mutum abin da yake fara fadawa sai mace ta fada labari na. Ana nan ana nan sai ka ganta a kwana 90. Kafin ai nisa ta shiga gidan Badamasi, sai ka ji ta a manyan mata. Kenan daga nan sai ina? Eh? Sai daɗin kowa. Shikenan ta tafi. Allah ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada, inda muka kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Laifin daɗi? Ai ta yi har? Daman na san za ku ce haka, kuma shi yasa da ƙyale malam ya yi ta tafiya har ya ninka lokacin da muka bashi.
Ko baka tsaye da ni ba.
Duk lokacin da ke tunanin tsayar da shi sai in ga kuma anya in na katse shi anan za ku ji daɗi. Sadiya, iktisadiyya, ilmiya, iri-iri, ko ba haka ba? Sannan kun ji matsalolinmu na zamantakewa cikin gida, ya aka yi suka canza, ya aka yi aka samu matsala. Kullum ana magana mun yi yawa, al'umma muna da yawa. Kamar yadda sanin wane ne kika aura, wace ce ka aura, yana da matuƙar muhimmanci. Idan namiji bai san mecece mace ba sai ya ta wahala. An riga an ƙare ma labari, an ce karkace take, an ce a karkacen ba daga hagu. To duk wanda aka ce ba hagu ne ba a hutar da kai ba. Da wanda Allah hukunta za a abu ya ce ba a yi, da wanda Allah bai hukunta abu ya ce sai an yi, wahalar banza zai yi. Don haka in ka ce sai ka karkatar da ita ta koma daidai mai ke wahala ce kake. Da Allah ya ta karkaci ba kure ne ba, da gangan ya ta. Wannan labaran duka suna cikin littafi na Abokin Fira. Ina jin a jere ma suke, na 77 da na 78. Labari na 77 yana maganan wani miji ne da yake iya ƙoƙarinsa, yana da mota ta jigila, kuma kun dai san dai irin wannan lokaci sun fi 300,000. Aka dawo ƙarshe wani likita ya ce zai mata tiyata naira 84,000. Duk ɗan da ke gare shi ya ƙare. Ya buga ya buga da ƙyar da rance ya samu 50,000. Saura nawa? 34,000. Sai zo ya ce to wance ta ce, ya ce don Allah cikin ɗan abin nan da kika sarrafa in akwai wanda ya ɓasge sai ya ga leda mike ciki dunkule.
Kuɗi ne iri-iri. Wanda ya wace kuɗi naira 250,000 ta ɓoye. Gashi an yi mata tiyata, za ta dawo gida, don haka mu ɗauke ta, ku tallaba min mu ɗauke ta mu kai ta can magani mu ƙone ta. Shi ya sa abin da ya ƙone. Ya so wata sabuwar katifa ta 28,000 ya aje mata. Ko da ta dawo gida ga sabuwar katifa da sabon zanin gado. Ina katifa ta ce wallahi gani ni ta tsufa. Yana ɓoye dariya yana duk ta motsa sai ta tsuwa sai ta bi ta ce inda aka ai to shi labarin mijin ne.
Labarin ɓoye shi tukunna.
In ɓoye shi ko?
Sai ya gama saboda
To shikenan. To zan kawo muku labarin ma ya gama. Shi ma ku ji yadda matar shi take haƙuri da shi har Allah ya tona shi.
A hakikatan idan suka yi magana, in ba don ya zama sharafi a gare ni na yi magana ba, da zan nemi izinin a yafe min ba sai na ce komai ba. A kan batun aure, Sheikh Dr. Mala Aminu Daurawa Abu Huzaifa hafizahullah in yi magana ai sai dai a shafa fatiha. To amma umarni ya zo min akan in ce wani abu, to ba zan buɗe wani sabon feji ba. A taƙaice malam ya mana magana akan aure, ya gaya mana wasu ɓangarori na manufofin aure. Ba abin da Allah Maɗaukakin sarki yake sanyawa a matsayin tilas a yi ko ya kamata a yi sai akwai hikima wacce don wannan hikimar Allah ya sa a yi wannan abin. To wata hikimar akan iya gano ta, wata kuma sai a bar wa Allah saninta, ya ishe ta ta zama hikima kawai don Allah ya jarraba mu ya ga za mu bi shi ko ba za mu bi shi ba. To amma abu na mu'amala da kuma abin da yake da matuƙar mahimmanci da tasiri a rayuwa da samar da iri irin aure, gaskiya dole ne a yi bincike a fitar da hikimomi da kuma manufofi a zahiri. Saboda haka Allah ya saba yin ayyukansa da hikima. Wa in min shay'in illa indana khaza'inu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. To daga cikin hikimomin aure da kuma wato manufofin da suka sa aka ce a yi aure ta zama sunna ta ɗan adam, akwai tsare jinsin ɗan adam daga faɗawa cikin matsaloli, musamman matsaloli na kamuwa da cututtuka na da da kuma na zamani. Kamar yadda muka sani, Allah ya halicci ɗan adam ya gina shi akan tsari, abin da bature ke cewa system. Akwai tsari na gudanar jini, akwai tsari na da bugawar jini, akwai tsari na cin abinci da rayuwar jiki, akwai tsari na samar da iri na ɗan adam, reproduction system, akwai tsari na numfashi, akwai tsari na jijiyoyi da yanayin yadda aka ɗaure jiki aka matse shi. To wannan duka tsare-tsaren suna tafiya ne akan wani tsari da Ubangiji Subhanahu wataala ya ɗora ɗan adam a kansa don ya zama ya yi fice, ya sha bamban da ragowar halittun da ya dakatar da shi. Kuma in aka dakatar da shi ba tare da cewa Allah ya kaddara masa wata hanyar da zai iya ficewa ba, to kuma sai iya zama cuta, sai kawo cikas akan gudanar da rayuwar health na ɗan adam. Da haka duk mutumin da ya kai lokacin aure bai aure ba, to akwai yiwuwar zai iya kamuwa da waɗansu damuwoyi ko a ƙwaƙwalwarsa ko a zuciyarsa ko kuma a jikinsa. To Allah cikin hikimarsa sai ya kawo aure domin ya zama wata halastacciyar hanya ta ƙara gina lafiya. Na? Na algat?
Kwakwalwar za ta iya taɓuwa ko hankalin ko shi ne daga suna ta dariya.
Eh, ƙwarai da gaske. Sosai. Wannan ta fuska guda kenan. Sannan ta ɓangare na biyu a ƙarƙashin wannan, shi fa maganar cewa ɗan adam ɓangaren mace Ba ta karkata zuwa ga namiji, ko ɓangaren namiji baya karkata zuwa mace, magana ce ta banza da wofi, ko ta yaudara, ko kuma magana ta cutar kai, ko kuma taɓin hankali. Duka halittu, in dai halitta ce mai rai, abinda Bature yake cewa living organism, to tana da wannan yanayin, yana cikin characteristic na wannan na ɗan adam ko kuma na dukkan halitta mai rai. Shi yasa ba halittar da ake koya mata yadda take mu'amala tsakanin ɓangaren macenta da ɓangaren namijinta. Ko ba a taɓa koya musu ba, in lokacin yayi to zuciyar za ta karkata zuwa ga wannan. Rashin karkatar matsala ce. Mala ya gaya mana marahilin numu na ɗan adam, kamar yadda nafsaniyun, yadda psychologist suka faɗa. Ɗan adam yana fara ne daga yanayin irin na rayuwa da ɗabi'u irin na biri, kamar yadda mala ya faɗa, karambani, yawan shiga cikin kasada, yawan faɗawa can, tashi can. Daga nan sai ya koma yawanci rayuwa irin ta ɓera, shine ɓarna da karambani da lalata abu kaddara shi yanayi. Daga cikin irin wannan na ƙarshen shine wato in namiji ne yana yawon neman mace, in mace ce yanzu zaka iya ganin kana nan. Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa wata rana muna tare mu 10, ko da akwai waɗansu dalilan daga baya. Sai manzo Allah sama ya lissafo raguwar abubuwan. Kaga kenan ashe aure yana tsara kimar mutum, yana tsara mutuncin mutum. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Haka Allah ya ce qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizzakati fa'ilun walladhina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul 'adun. Kaga wannan ayan na nuna maka daga cikin dalilan da yasa aka ce a yi aure dan a tsare ka fadawa daga cikin zina. Ta kuma zina tana janyo wa mutum matsaloli da yawa. Shi yasa hadisi Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, inda Shaykhain, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Anan duba abu biyu. Abu na farko, manzo Allah sun ce ya ma'shara shabab, ya ku matasa samari. Shin aure akan matasa, wato su kaɗai matasa ne ya kamata su yi aure, ko kuma har wanda yake dattijo ma da tsoho zai iya yin aure? Amsa shine wanda ba matashi ba ma zai iya yin aure. Amma me yasa manzo Allah sama ya ce ma'ashara shabab? Sai suka ce wannan nassi ne kharaja makharajal ghalib, wan nassu idza kharaja makharajal ghalib lam yu'tabar mafhumuhu. Saboda yawancin waɗanda ba su da aure su ne matasa. Dattawa galibi inda dattijan arziki ne zaka tarar yana da iyali, sai wanda kaddara ta fada masa ya rasa iyalin, ko saboda mutuwa, ko saboda tsautsayi na saki, ko wanda yake da ɗaya yake neman ƙari. To sai aka yi la'akari da yawancin waɗanda ba su da aure, yara kuma ba su kai lokacin da za su shiga wannan haɗarin ba. Shi yasa sai manzo Allah sama ya umarci matasa, ba wai don su kaɗai ba, don a nuna dai su ya fi dacewa da a ja kunne su yi aure, saboda ba su da auren. A ƙarshe sai ke cewa mutum ya yi azumi saboda fa innahu lahu wija wal wija'u wiqa'un wazanan wa ma'ana. Kuma yawanci 'yan saman albiladul aliya jimun suna mai da ita, ay qafun suna mai da ita jimun. 'Yan yankin Dammam zuwa Bahrain za a ko Qasim sai su ce mai Jasim. To wiqa din wija, wato zai zame masa kaman kariya, zai ba shi kariya, ko zai zama kamar an masa dandatsa ko fidiya, saboda tunaninsa zai karkata zuwa ga wani waje don kada kwakwalwarsa ta zama kullum a cikin damuwa take. Shi yasa Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kamar yadda ya tabbata a cikin tarjamarsa cewa yana cewa a larura ta iyali, muku da fassara da za ku fi ganewa, ta fi tsanani fiye da larura ta yunwa. Idan ana cewa idza qama adh-dhakar amiya al-basar, Lokacin da mutum buƙata ta sha'awa ta zo masa, mantawa yake da addini, mantawa yake da al'ada ta gari. Wani lokacin ka je ka tambayi wanda ya taɓa afkawa alfasha, mafi yawa ba wai shiryawa yake ya afkawa alfasha ba, sha'awa ce take kare ne ya zuciyarsa. Wata ran sai ya gama yayi ta nadama, ya ga to me ya gani, jin daɗin na nawa ne. To amma fa in sha'awar ta taso fa tana makantar da mutum. Wannan ga mace da namiji, wannan kuma asali ga mutum mai lafiya kenan wanda ake ƙirga shi a cikin mutane. To sai Allah ya shar'anta yin aure domin a samu cikakkiyar lafiya, a tsara ɗan adam daga faɗawa cikin wayannan matsalolin na rashin lafiya da wannan damuwar. Wannan manufa ta farko kenan. Shi yasa duk wanda ya aure, kai masa munna saboda Allah ya tseratar da shi daga wannan yanayin. Idan kuma ɗaya ba za ta ishe shi ba, ya zama ya cika sharaɗai na ƙari, to ya kamata ya ƙara ɗin saboda ya samu ya cike wannan gurbin. Domin duk mutumin da matarsa ba ta gamsar da shi kuma ya tashi domin ƙara aure don ya samu wannan gamsuwar, inda sharaɗin ya cika sharaɗan aure, to wannan ya ci a yaba masa kuma a jinjina masa. Idan kuma mutum yana da mata ɗaya kuma tana gamsar da shi kuma ba shi da buƙatuwa zuwa ga wani abu na wannan ɓangaren, ba za a zarge shi don ya zauna da matarsa guda ɗaya. Ita kuma mace in ta ji tsoron Allah, in ta san cewa ba ta iya samarwa da miji biyan buƙata wacce za ta ishe shi a matsayinsa na ɗan adam, ba magana ta ce za ta tada hankalinta. Wani lokacin tashin hankalin da tada ƙayar bayan wajen hana mutum yin abin da Allah ya halatta masa, to kuma yakan janyo wasu matsaloli da yawa. Shi yasa hatta masu hana aure da kuma masu hana ƙarin aure in an cika sharaɗai, to a gefe guda kuma za ka ga su kuma sun yarda da wa'insu hanyoyi waɗanda su kuma suna ruguza ɗan adam a matsayinsa na ɗan adam. Wannan ɗaya kenan. Sannan sai daga cikin manufofin aure shine samar da zurriya. Samar da zurriya, tahsilu az-zurriya. Ubangiji subhanahu wataala da ya faɗi hikimar halittar mata ko ni'imar halittar mata, ya kuma faɗi zurriya. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada wa razaqakum min at-tayyibat afabil batili yu'minuna wa bi ni'mati llahi hum yakfurun. Allah ya ce Ubangiji ne ya sanya muku matanku daga asalinku. Allah bai kaddara mutum ya auri dabba ba, sai ya zama mutum zai auri ‘yar uwarsa mutum. Ɗan adam da mace da namiji suna da bambanci na gini na halitta, wanda duk ya san ɗan adam ya san hormones ɗin namiji daban da hormones ɗin mace. Yanayin duka halittun namiji da na mace akan samu inda ake da bambanci. Sannan yawanci ɗabi'a ma takan bambantu tsakanin mace da namiji fil asl. Tunani, maɓuɓɓugar tunani ma takan bambanta. Sannan mashaa'ir ma sukan bambanta. Wannan in ana maganar asali, da yawa akan samu namiji yayi kama da mata a wani abun na halitta, ko mace ta yi kama da namiji. Yanzu misali, akwai abin da a wajen mace tashin hankali ne, a wajen namiji kuma kwanciyar hankali ne. Akwai kuma akasin haka. Ina yawan ba da misali. Yanzu ni yanzu da za a ce waɗannan kaya da suke jikina daga gidan su matata aka aiko min, wani yayanta ya min ɗinki ya aiko min, sai na ji labari yana zagayawa tana cewa ai yayanta har ɗinki ya aiko min. A ɗabi'an namiji zai ji daɗi ne, farin ciki ta taya shi sanarwa, ko kuma zai shiga damuwa? Fil asal namiji zai shiga damuwa, to ca ne yayi mun dan me, wataƙila ba daga nan shikenan kuma rigima sai ta ɓarke. Amma fil ghalib ita kuma mace, da a ce wata yayarka ko ƙanwarka ko wani ɗan uwanka yayo ɗinki ya aiko mata, ta ji labarin a cikin jama'a kana bayyana cewa daga gidanku aka yi mata wannan ɗinkin, ita gani za ta yi kana ƙara tallata wa duniya irin ƙaunar da danginka suke mata. Haka ne? Shi yasa Allah ya ce walaysa dhakaru kal unsa. Fil ghalib, a hatta a al'amura na rayuwa muna da bambanci tsakanin mata, mace da namiji. To amma zaka haɗa mace da namiji ka kasa su azuzuwa.
Misali, akwai namijin da yake emotional namiji ne, atifi ne, kuma akan samu mace ita ma atifiya ce, wato mutane ne masu raujin zuciya, masu son soyayya ta zahiri fiye da ta aiki. Yanzu abin da malam ya faɗa, galibi akan yawanci mazaje an fi samu, sun fi yawa waɗanda su practical mutane ne. Rajul ne amali, ya fi son ya tabbatar miki da yana son ki a aikace. Zai iya wata bai ce miki "I love you" ba, amma aikinsa yana tabbatar da cewa he loves you, domin zai shiga ya kawo, ya shiga ya fita, ya shiga ya fita. Ita kuma wata ba ta ganin wannan. Abin da take so ka gaya mata a magana, ka nuna mata, ta zama tana jikinka, tana kusa da kai, shine ma'anar soyayya. To akwai macen da ita ma haka take, irin tsarin da namijin yake. Shi yasa Allah ya ce min anfusikum azwajan. Akwai inda kuke kama, akwai inda kuke samun bambanci. Kawai abin da ya rage shine ku koyi yadda za ku iya zama da juna. Sai Allah ya ce waja'ala lakum min azwajikum banina. In dai wannan ɗanka ne da zai ci gadon ka da ya halatta a danganta shi zuwa gare ka, sai wanda ka same shi ta hanyar mata. Ashe mata kenan ta zama ɗaya daga cikin sanadiyar samun zurriya. Da haka kenan aure ana yin sa daga cikin manufofinsa don a samu zurriya. Shi yasa hadisi Abdurrahman ibn Auf, Allah ya ƙara yadda a gare shi, inda Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tazawwajul waduda alwaluda, ku auri mata masu nuna soyayya gare ku, saboda zaka fi jin daɗin juya macen da take nuna soyayya gare ka, kuma zaka fi jin daɗin hidimta mata. Alwaluda, wacce take haihuwa, don ku cika wannan manufar ta aure. Sai manzo Allah ce fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama. Shi yasa maganar a ce wai a daina yin aure, a daina yawan aure don a hayayyafa, a'a, sai dai a canza narrative din. Amma in dai wannan shine narrative din, kuma haka a zuci ita ce haka ake nufi, to gaskiya an saba wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sai dai misali a ce a dinga yin ƙoƙarin kulawa da iyali da abin da za a haifa, kuma a dinga kallon rayuwa, wannan babu laifi. Addinin Musulunci ne fara kwaɗaitar da mu akan haka. Amma ko mutum ya ƙi ko ya so, haihuwa na ɗaya daga cikin manufofin aure. Dan mace in ta zama mai yawan haihuwa, tintin tala-tala ana yabanta, ana ƙaddara ta, har ma ana neman iri a gidansu saboda yawan haihuwa. Wannan yana ɗaya daga cikin manufofin aure, shine don a samu zurriya. Shi yasa a addu'ar da ake wa mutum in yayi aure, kamar yadda ke cikin hadisi Abdurrahman ibn Auf, Allah ya hadisin Anas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, na kissa Abdurrahman ibn Auf da inda al-Bukhari wa Muslim, da kuma dai hadisin Anas inda al-Bukhari wa Muslim na kissar walimar auren Zainab, shine sai a ce barakallahu lak wa baraka alaik wa jama'a bainakum fi khair. Me bambanci tsakanin laka da alaik? In aka zurfafa bayani zaka ga Allah ya baka abin da zaka sanya mata, kuma Allah ya sa ku haɓaka, ku ƙaru, kuma Allah ya baku rayuwa mai kyau. Sai abu na uku daga cikin manufofin aure da ya kamata mu dinga sawa a gaba shine samun lada sakamakon kyakkyawar alaƙa da zamantakewa, wanda ladan ma zai iya zama a dalilin shiga aljanna, dalilin samun fifiko a duniya. Kamar yadda ke cikin Sunan Tirmizi bi sanadin sahih, hadisin Ummu na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairukum khairukum li ahlihi, khairukum khairukum, ko li asdiqaihi haka ce, ko kuma li zumalaihi aka ce, ko li shurakaihi wa khulataihi fi suq. Me aka ce? Khairukum khairukum ahlihi din matansa ake nufi exclusively. Wa ana khairukum li ahli, manzala ce ni ko in ka same ni za ka ga na kowa alkhairi a wajen iyalaina. An sifanta manzon Allah sallallahu alaihi a matsayin mutumin kirki, a matsayinsa namiji bai taba dukan mace ba. Wannan yana daga cikin khairiyya ta manzon Allah sallallahu alaihi. Matarsa ta ce tunda manzon Allah sallallahu alaihi bai taba dukan wata mace cikin matansa ba. Ma'ana duk abin da mace ta yana iya jurewa ya haƙura. Kana ala mihnati ahlihi, a cikin gida manzo Allah sallallahu yana taya matansa aiki. Manzo Allah sallallahu yana fahimtar matansa, idan sun yi wani abu da ya saba wa abin da yake buƙata yakan kau da kai ya fahimce su. Kuma manzo Allah sallama Duk abin da ya kamata na haƙƙinsu yana sauke musu, ko za su ma yana lura da abin da suke so. Manzala sallallahu alaihi wasallama yana ƙoƙarin cika zuciyarsu da soyayya, yana ƙoƙarin cika idanuwansu da abin da idanuwansu suke so, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Manzala sama baya musu mulkin kama karya. Su kuma mata ne masu tsoron Allah, masu taƙawa. Idan suka san wannan shine abin da Allah yake so, to suna dakatar da abin da suke so su ɗau abin Allah da na manzansa. Shi yasa da manzala sama ya ba su zaɓi kowaccensu, daga kan Nana Aisha ya fara, ta ce, ya Rasulullah, ya zan yi gaka in zaɓi wani abu? Yanzu ya Rasulullah, ni kake bawa zaɓi? Sai ta zaɓi Allah da manzansa. To kuma haka manzo Allah sama ya bi ragowar matayensa gabaki ɗayansu, kowace ta zaɓi Allah da manzansa, kuma haka rayuwarsu take gaba ɗaya. Ba wani abu na kishi ko na damuwa baya sa su su saba wa Allah subhanahu wata'ala. To wannan yana sa mutum ya samu wannan. Ga mace zai kai ta aljanna. Ga hadisin Ma'qil ibn Yasar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, inda Ahmad. Manzo Allah sama yake cewa idza sallatil mar'atu khamsa wa Allah tayi sallah, tayi azumi, ta bi mijinta, futihat laha min abwabil jannati samaniya fatadkhul min ayyiha sha'at. Sai a buɗe mata kofofin aljanna. Kaga an yi maganar miji, miji zai zama hanyar shiga aljanna. Haka ya zo a cikin al-Musnad na Imam Ahmad, hadisin Al-Husayn ibn Mihsan, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ar-rajih cewa sahabi ne, kamar yadda Ibn Hajar ya tabbatar da Ibn Shahin, cewa ya ce wata gwaggwansa ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama don wata lalura. To falamma faragat min hajatiha, ta gama lalurarta za ta juya, sai manzo Allah sama ya ce mata, azatu zaujin anti, kina kwa da miji, kina da aure? Ta ce ina da aure ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce to ya kike a wajen mijinki? Take cewa la aluhu illa ma ajastu an, bana taƙaitawa wajen kyautata masa, sai dai abin da irina ba za ta iya yi ba. Sai manzo Allah ya ce to unzuri kaifa takunina la, to ki dai sake duba yadda ya kamata ki kasance a wajensa, fa inna ma huwa jannatuki wa naruki, domin shine sababin shigarki aljanna kuma sababin shigarki wuta. Ashe kaga kenan mace za ta iya zama sanadiyar shigar mutum aljanna, sannan kuma ita ma miji zai iya zama sanadiyar shigar ta aljanna. A nan batun ibada yake tasowa, kiyaye haƙoƙin da ke kanki, shi ma ya kiyaye haƙoƙin da ke kansa. Ku haɗu akan kyautatawa, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Akwai abubuwan da suke wajibat ne, haƙoƙin miji dole ya sauke, haƙoƙin mace ita ma dole ta sauke. Akwai haƙoƙin da ta kama nan ya kama nan, a yi kama kama domin a samu tsira a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala. Ana nuna min lokaci ya taho, sai abu na huɗu shine wato rufa wa juna asiri da kuma cika rayuwar juna ta hanyar kyakkyawar zamantakewa. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Su ɗin wato sutura ne gare ku, rufin asiri ne gare ku. Da yawa mutum yakan auri mace ta sauke masa damuwar rayuwa. Shi yasa ba a haramta namiji i duba macen da za ta rage masa nauye-nauyen rayuwa ba. Ko haramun ne? Wani mai da'awa ya je sa alaga tawalan da wallahi an samu wata hajiya wacce dai take da ɗan abubuwa a hannunta haka, ka san yanayi na al'amura masaliha da'awiyya. Na ce kaga fito fili ka ce kana neman wata mai ɗan abun hannunta tukun wacce za ta rage maka wani abu. Akan auri mace saboda kuɗinta, sai dai malam ya gaya mana in wannan ne ya zama niyyarka to zai wahala kai nasara in dai shi kaɗai ne. Ya kamata ya zama kuma ka cika da nagartarta da addininta domin ta zama yawwa, domin ta zama za ta zama sanadiyyar dalilin shigarka aljanna. Wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum. Da haka ayi ƙoƙari a auri macen da za a kawwana zurriya da ita, kada mutum ya auri matar da kawai zai yi sharholiya da ita a duniya kuma.
Bai san makomarsa da ita a lahira ba. Da yawa wani yakan auri mace ya kaddara cewa wai za ta rayu ne akan abin da yake so. Duk fa abin da kake so da iradarka, duk matsayinka, duk addininka, to ita ma mace tana da abin da take so. Ka duba rayuwar kissar Muawiya ibn Abi Sufyan, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da iya zama da mutanensa, da arzikin da Allah ya yi masa a ƙarshen rayuwarsa lokacin da yake gwamna a Sham, lokacin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda da aka kawo Sayyidina Umar ƙaran Muawiya, so da abin sai da ya fara bawa wasu sahabbai tsoro, irin yadda Muawiya ibn Abi Sufyan yake shiga ta alfarma ta ƙetare ni, da yanda ya gina katafaren gida a Dimashq, a Qutati Dimashq, har wasu suka fara shakkar anya Muawiya ba almubazzaranci yake ba, kuma da kuɗin al'umma yake yi. A kawo ƙararsa wajen Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya gurfanar da Muawiya. Muawiya ya ce, ya amiral muminin, mu a Sham muke, ku kuma kuna Madina. Innal aduwwa bi ardina qarib. Makiya ne suka reni mutanen da muke a ciki. Su a wajensu idan shugaba bai fito a wannan ya ruhu fi hullatin wa yaghdu fi ukhra ba, yanzu za a iya mutsike shi a zuga mutane ma su bi ta kansa. Sai na Umar ba yadda ya iya ba, haka yake so, amma ya ce gaskiya wannan makirci ne na siyasa, na mutumin da ya san tsarin siyasa, to abu a hankali. Ko kuma ya ga dole sai an samo mace wacce ta kai mace da za a iya sata a wannan gidan. Yasa aka je ka auro masa Maisun bintu Bahzala daga can bawadi, abin nan a cikin ƙauye, a ƙabilar da ma yawancinsu Kiristoci ne. Ya kawo ta ya ajiye ta a wannan gida. Ga addininsa, ga suhubarsa, ga mulkinsa, ga dukiyarsa, amma ita tun da ɗauko ta aka yi daga ƙauye, daga wata rayuwa da take so, aka kawo ta wata rayuwa da ba ita take so ba. Duk irin yadda Mu'awiya ya kai gariri ta, amma wannan bai hana ta gaya masa baƙaƙen maganganu ba, bai hana ta tayar da hankalinta ba, bai hana ta hana shi hutu ba. Mu'awiya amma ta yake kubatta kubatta, har sai da aka ji ta tana waƙa: labaitun khuffiqal arwahu minhu ahabbu ilayya min qasrin munifi, wa lubsu aba'atan wa taqarra aini ahabbu ilayya min lubsi shubufi, wa aklu kusairatin min kisari ahli ahabbu ilayya min akli raghifi. Tana tayi, tana tayi, har sai da ya ji wani baiti a ƙarshe aka jiyo masa, kuma ya laɗe ya ji ta tana cewa, tana faɗan yan abin nan, ‘'ya'yan dangi da ‘'ya'yan abin nan, ahabbu ilayya min iljin anifi. Mu'awiya ce, subhanallah, ni ne ilji ɗin? Sai ya bayyana a gabanta, ya ce, yanzu ni ne ilj anif? Ta ce ƙwarai, ita a wajenta haka yake. Sai ce, to kunti fa binti, ta kije an kaki cikin ni'ima, kin ga ba ita kike so ba, an sake ki sakin da ba za a dawo da ke. Sai ta ce, ma farihna idh kunna wala asifna idh binna. Sanda aka kawo mun ba mu yi farin ciki ba, haka dan an sake mu ba magana bakin ciki. Kuɗinka da iliminka da malintarka da duk abin da ka mallaka baya iya tankwara mace, sai da siyasa mai kyau da kuma addu'a da kuma ƙoƙarin bin wasiyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ya ce wastausu bin nisa'i khaira. Ke kuma mace ba ki taɓa samun albarkacin aure ba sai kin risina, kin sadda kanki duk matsayinki da darajarki, sai kin yi wa mijin biyayya domin ku samu ku tsira ku shiga aljanna tare. Muna addu'a Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko mu ƙara masa minti 10? Oh, wai ana bi na labari haka ne? To ɗaya zan kawo ko uku ko bakwai. Shi ya san ni mabucin labaran ne. Eh? Tunda yana cikin masu riwaya da gare ni. Labari na 74 na kawo muku ko? Labari na 75 yake cewa wani dattijo ne marowaci. Kajin mace ita ma ta san in Allah ya haɗa ta da irin nata mijin, shi ba sai haƙuri. Kullum in ya fita ya yi ƙwadago ya samu alheri, to zai zo yaro can ka harbi ƙwallo sai ta facce ledodi gaba ɗaya. Ko da aka diba sai ga balangu.
Balangu ya sha tumatur da albasa da tana da siyasar gano halin mijinta kuma ta lallaba da shi. Akwai ma halin da za ta iya raba shi da shi cikin hikima da natsuwa da jin daɗi. Kamar yadda na taɓa baku labari wanda shi na cikin Abokin Fira, na matar da ta raba mijinta da shan sigari da hikima. Ta ce ta sa ya je yau mata rafas sababbi, kuɗi sun taru sun yawa. Suka zo zaune suna fira da mijin, sai ta ɗauko rafas ta aje kan ƙonewa. Ai mutumin naka sai ya la'asar. Wasa wasa dai in gaya muku shine ƙarshen labarin. Sai ci to wallahi alƙawarin zai daina shan sigari, amma duk ala kuɗi na araba. Ya ƴan uwa, makasudin faɗakarwa shine a kullum mu gano ina muke da gyara mu gyara. Zamantakewa aure abin da take buƙata, musamman manufar aure, mu san cewa aure ibada ne. Haƙurin da muke baya tafiya a banza, Allah yana ba mu lada. Rayuwarmu tana nagarta, tana kyau, muna ƙara karatu. Kowane namiji matarsa makaranta ce a gare shi, class ne. Kowace mace mijinta makaranta ne a gare ta, karatu take yi. Sannan kuma aure ya ginu akan mutunci da mutuntawa. Lokacin da ka je neman aure, inda an hana ka, za ka ji daɗi? To da aka baka, me ya kamata kai? Godiya da tukuici na alheri. Sannan yana da sakamako, kamata dinu tudanu. Duk yadda ka riƙa yar wani, kai ma nan gaba za a riƙa taka. Haka idan namiji yana samun challenge daga matar shi, to ya sani akwai yiwuwar irin wannan challenge yar shi ta ba su riƙe shi. Don haka in yana son nan gaba a yi masa haƙuri, kar a koro ta, kar a zage ta, kar a dake ta, kar a ci mutuncinta, kar a sake ta, a mai da ta saka han, to shi ma ya yi haƙuri da ɗiyan wani. Waɗannan duka suna cikin abubuwan da muke koya daga karantarwar musulunci dangane da sha'anin aure. Malam faɗa wancan babi ne mai girma wanda daidai ne initiative ɗin shi Dr. Aminu Ibrahim Daurawa a Kano, mu yi ƙoƙari mu samar da shi a Kebbi, mu samar da shi a sauran wurare, cewa yanzu akwai Center for Orientation na ma'aurata. Yanzu duk wanda zai aure akwai certificate da labudda masarautar Argungu ba ta yarda a ɗaura maka aure ba sai ka kawo takardar na cewa kai kusa koda na sati guda ne a ƙarƙashin wata cibiya ta musulunci a Argungu. Ita ma mace ba ta alkadari, ba ta daraja ga samari da matasa har sai tana da certificate ɗin ta koyo ko da sati ɗaya ne ko sati 2 ko sati 3 ya ake zaman aure da dukkan rukunansa. Don zaman aure ga mace abubuwa ne da yawa. Akwai koyon kitso, akwai koyon lalle, akwai koyon ɗatu, ba haka ba, akwai koyon shara da mopping ga gidaje na zamani, akwai koyon zama da uwan miji, akwai koyon zama da ƙannin miji, akwai koyon zama da makauta, akwai sani ya za a tarbi bakin mai gida, akwai sanin ya abokan miji bai hulɗa, abubuwa da yawa ne. Don haka ko da sati 3 ya kama wannan course, ya zan dai sai an karɓi wannan certificate. Allah ya saka Sheikh Dr. Aminu Ibrahim Daurawa da alkhairi. Wannan bid'a sace amma mai kyau. Ana akwai bid'a mai kyau. Eh? Kuna yi ko? Alhamdulillah, shikenan magana ta ƙare. To kamata yayi a faɗaɗa wannan, ya zan yana da recognition daga local government da masarauta da shugabannin al'umma da malaman gari, su riƙa ƙarfafa cewa duk wanda baya da wannan certificate ɗin to akwai alamar tambaya a gare shi, har sai mutane sun je sun yi wannan karatu. Ina ga mun riƙe ku da yawa ƙwarai da gaske, kuma na sa akwai malamai na gida da eh? Ɗatu ba ka san ɗatu ba ko? Allah sarki. Don Allah jama'a, gobe kar ku bari ya tafi ya ci ɗatu. Kuma ɗatun ta maka farma, don Allah a karanta mata addu'an nan. Jama'a, mu ba shi dama ko ba buƙata? To a karɓa kallah, bismillah.
To da kuma addu'an Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay'un, wa antal akhiru falaysa ba'daka shay'un, wa antal zahiru falaysa dunaka fawqaka shay'un, wa antal batinu wa laysa dunaka shay'un. Ikda anni daina Wa aghnini min al-faqr. Yace in kana wannan addu'o'i guda biyu, insha Allah Allah zai shiga lamarinka, zai kama sauƙi. Bayan kamar wata 2 zuwa 3, sai mutumin ya kira ni yana murna, yana, "Kai malam, na ƙara imani da Allah, na ƙara yadda da Allah, na ƙara amincewa da Allah, sa rai da sakankancewa da yaƙini cewa yadda wannan saƙo ya zo min nan imani da shi da wanda ya faɗe shi, to ni kuma na da yaƙini Allah zai kawo mu mafita." Allah ya kawo mana mafita.
Amin. To alhamdulillah, kamar yadda ka sani, mu Ahlus sunna ba wai gwada manzon Allah muke ba, sallallahu alaihi wasallam. Amma shi ma sahabin da aka ba wannan "Allah makfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika", na koya masa ita, wallahi ya riƙe ta har ta zame masa yadda ka san ruwan sha. Ina tabbata muku, wallahi filin dan sama da biliyan 2 ya sayar da shi, ya biya bashi, yayi komai, ba ta kayan gaya muku, ya biya ma mutane umara, ya aurar da yara.